Mai sauraro, Assalamu alaikum. Masarautarmu kashi na biyu. Baba Sale ya koma gefe ya ɗaga kai yana kallon wannan babbar masarauta da bai taɓa mafarkin gani a zahiri ba. Tun suna yara yake jin labarin masarautar Askira, irin tarin arzikinta da ƙarfin mulkinta. Hannunsa cikin na Sa'ade sun yi zuru-zuru saboda yunwa da gajiya. Tunaninsa shine wa zai dosa ya ce yana son ganin Bilkisu, wadda marigayi Malam Hashimu ya ce tana daga cikin matan gidan. Bar ta waɗannan dogayen dogarawan da ke shige da fice suna muzurai kamar sa ci babu, wasu a tsaye ƙyam kamar an kafe su, kai sai ka ɗauka babu ɓargo a cikin jikinsu. Babban abin da ya fi razana su shine shirgegiyar ƙofar masarautar, irin ƙofar nan ce ta jan ƙarfe da ake kira Mahadi Ture. Ya ajiye kunshin kayan Sa'ade da ke hannunsa a ƙasa, ya ce da Sa'ade ta hau kai ta zauna. Shi kuma ya zare siɗaɗɗun silifas ɗinsa ya zauna a kai. Ya ƙura wa ƙofar shiga masarautar ido yana tunanin ta inda zai ɓullo. Kafin ya farga sai ya ga Sa'ade ta fara gyangyaɗi akan kunshin kayanta saboda wahala da gajiya. Sai ji yayi wani dogari ya buga musu gigitacce tsawa. "Kai tsoho, me kake nema a nan?" Baba Sale ya miƙe yana kakkaɓe ƙurarsa. Sa'ade ma ta yi firgigit ta farka daga gyangyaɗinta. Sai rarraba ido take gaba ɗaya ta firgice. Cikin raunin murya Baba Sale ya dubi dogarin ya ce, "Mu baƙi ne tun daga Tsanyawa ta jihar Kano. Bawan Allah, na zo garin nan ne takanas don in ga sarkin Askira. Don Allah don Annabi ka taimaka mana." Wani wulaƙantaccen kallo dogarin ya yi musu sannan ya ce, "Ka san wa kake nufi kuwa? Tsoho, anya lafiya ƙalau kake kuwa?" Baba Sale ya yi murmushi mai ciwo irin wanda ɗan adam ke yi in yana son ɓoye ɓacin ransa. "Ba ni da alaƙa da shi, kuma ban zo neman komai wajensa ba. Saƙon da nake ɗauke da shi na matarsa ne. Kaga kuwa bai yi daidai ba in nemi ganin matarsa ba tare da na fara neman alfarmarsa da yardarsa ba. Ka taimaka mana ko dan yarinyar nan da ke jin yunwa, marainiya ce." Daidai lokacin wani gajeren dogari ya taso don ganin abin da ya tsayar da ɗan uwansa wajen waɗannan mutanen masu kama da korarrun jeji. "Buba, me suke nema ne?" A rene dube su sannan ya nuna su da bakinsa. "Wai mai martaba suke son gani. Amma shine zaka bar su a tsaye ko wurin zama ba za ka ba su ba? Ga dukkan alamu shi wannan ɗin mai kirki ne," ya ce da ɗan uwansa. "Mai martaba ya ba da damar duk mai son ganinsa ya gan shi cikin ƙasarsa, cikin aminci da girmamawa. Don haka barkanku da zuwa masarautar Askira. Amma ba za ku samu ganin mai martaba ba sai washe gari gobe in Allah ya kai mu idan ya fito fada." Baba Sale ya godiya sannan ya ce, "Don Allah ko zan sama wa yarinyar nan wajen kwana? Ba mu san kowa a garin nan ba. Ni ba ni da matsala, ko a nan wajen zan iya kwana." Wanda aka kira da Adamu, wato mai kirkin dogarin, ya ce, "To zo mu je in kai ta wajen matata ta kwana. Kai kuma ka biyo ni." Matar Adamu ita ma baiwa ce a gidan. Ɓangaren su yana daga ƙarshen masarautar. Unguwa ce guda, bayi ne da iyalansu. Amma yawanci ba sa wuni a nan. Kowace tana sassan da take aiki cikin masarauta. Sai dai can suke komawa gidajensu. Ta zuba wa Sa'ade tuwo da miyar yauƙi. Sa'ade ta tasar ma tuwon nan kamar Allah ya aiko ta. Sai da ta ci ta ƙoshi, matar ta zuba mata ruwa a buta, ta nuna mata bayi, ta je ta kama ruwa ta fito ta yi alwala.
Ta shimfiɗa mata tabarma a nan ɗan tsakar gidanta, ta shiga rama sallolin da ke kanta. Ana idar da sallar isha kuwa, bacci ya ɗauke ta akan tabarmar da ta yi sallar. Matar ta yi mata shimfiɗa a ɗakinta, ta tashe ta, ta koma ɗaki. Ita kuma ta ci gaba da ayyukanta. Washe gari ta bata koko da ƙosai, ta karya kumallo. Ta sa ta ta yi wanka, ta canza kaya.
Ta canza kaya cikin nata da ke kulle. Adamu bai shigo ba sai ƙarfe 10 na safe, ya ce ta biyo shi. Ta yi wa matar da ta ji ya kira da Kubura godiya sosai, ta bi bayansa. A nan waje suka haɗu da Baba Sale, ya ji daɗin ganinta cikin kyakkyawar kama, ya karɓi kullin kayanta. Suka bi bayan dogari Adamu zuwa fadar sarki. Wuce wannan shigifa, tsallake wannan soro, har suka dangana da inda sarki ke ganawa da jama'ar gari a kowace rana. Dogarin ya ce su tsaya daga waje.
Ya shiga ya faɗi ya gaisuwa sannan ya faɗi saƙon Baba Sale.
Wazirin sarkin Askira ya yi masa tambayoyi a kansu kafin aka amince masa kan ya shigo da su. Baba Sale ya shigo riƙe da hannun Sa'ade, ya faɗi ya gaisuwa yadda ya ga ana yi. Dogarawa suka ce, "Sarki ya gaishe ka, ka yi gaggawa faɗin abin da ke tafe da kai." Baba Sale ya muskuta sannan ya soma koro bayaninsa cikin nutsuwa. Wasiyar da abokinsa marigayi Malam Hashimu ya bashi a lokacin da yake cikin tsananin ciwo akan gargarar mutuwa, na cewa ya kawo yarinya Sa'ade hannun Bilkisu a masarautar Askira idan ta Allah ta kasance da shi. Ya gaya mata cewa ɗiyarta ce da ta haifa tare da shi a garin Tsanyawa. Sarki Yusufu bin Abdulhakimu mai Askira ya ɗan zamo daga cikin kujerar mulkinsa ya tsira wa yarinya ido wadda ke sanye cikin raga ‘yar ƙauye futuk. Ya shiga tunanin ta inda ta fito daga jikin matarsa mafi soyuwa a gare shi. Ya san ta taɓa aure kafin ya aure ta, amma bai taɓa sanin tana da ‘ya ba. Bata taɓa gaya masa ba, sai dai ido, hanci, baki kaɗai sun nuna zahirin kamannin Fulani Bilkisu a tare da yarinyar. Jini baya taɓa ɓuya.
Har lange-langen jikin. Musamman da ta ɗago manyan idanunta tana kallon sarkin. Sai ga kamar Bilkisun ce ke dubansa da manyan fararen idanunta. Magana ya yi kaɗan da wazirinsa, shi kuma ya yi wa bafadan da ke gefensa magana. Sai bafadan ya ce da Baba Sale su biyo shi. Wani hamshakin falo ya kai can hanyar shiga cikin gidan. Falon bai cika girma ba, amma ya sha adon kayan fata na sarauta da su tuntum. Dogarin ya ce su zauna a nan, su jira rabin awa. Daga Sa'ade har Baba Sale ba mai magana, sai kalle-kalle suke mai nuna ƙauyancinsu typical. Zuwa can Baba Sale ya nisa ya ce, "Sa'ade, ko me kika ga ya faru da bawa, haka Allah ya ga damar ya kasance a gare shi. Idan mahaifiyarki ta karɓe ki shikenan, idan bata karɓe ki ba, ni zan riƙe ki tare da Hanne a cikin iyalina har iyakar nawa numfashin." Daga yadda yake magana zaka gane ya karaya. Bai san girman masarautar da ƙasaitarta ya kai haka ba. Bai san sarautar babba bace irin wannan ba. Ya ɗauka normal sarkin ƙauye ne irin wanda ya sani. Masarautar Askira kuwa tana cikin manyan masarautun jihar Borno masu tsohon tarihi da yalwar arziki, waɗanda ke sahu na biyu a jihar ta Borno baki ɗaya. Sa'ade cikin rawan murya ta ce, "Baba Sale, ni dai mu koma Tsanyawa. Ko ta karɓe ni ba zan iya zama a gidan nan ba, tsoro nake ji. Wallahi ba zan zauna ba." Baba Sale cikin lallashi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Sa'ade, idan ta karɓe ki shine babban gatanki. Kin gani na tsufa, ko zan riƙe ki na ɗan lokaci ne. Ni ma wa'adina zai cika. Ba ki da kowa a Tsanyawa bayan ni da innar Hanne, aure zai yi miki wuya, dan kuwa babu wanda ya san asalin iyayenki." Yana rufe baki suka ji ana gyara kimtsi mai Askira. Taka lafiya giwan Askira. Sarki ya shigo falon shi kaɗai, dogarawa suka tsaya daga waje. Kujerarsa wadda ita kaɗai ce kujera a falon, ya ja ya zauna. Baba Sale ya faɗi kamar zai yi sujjada yadda ya ga ana yi, ya ƙara gaida sarki. Sarki ya yi masa murmushi, ya amsa da wata irin hamshakiyar kamilalliyar murya. Ya miƙa hannu ya fito Sa'ade. "Zo nan kusa gare ni ɗiyata." Sa'ade ta rarrafa ta isa gaban shi. Ya ɗaura hannu a kanta ya ce, "Yaya sunanki?" Murya na rawa ta ce, "Sa'ade." Ya yi murmushi ya ce, "Sa'adatu dai ko? Sannu da zuwa Askira, kin ji Sa'adatu?" Sannan ya mai da hankalinsa ga Baba Sale ya ce, ya ba shi labarin rayuwar Sa'ade a hannun mahaifinta tun daga sanda mahaifiyarta ta barta. Baba Sale ya gaya masa duk irin abin da ya sani cikin nutsuwa akan Sa'ade da babanta, da irin yadda ya raine ta cikin tsananin kulawa. Ya gaya masa Malam Hashimu ya gaya masa ba don rayuwa da yake zaton ta ƙare masa ba, ba zai taɓa baiwa Bilkisu ‘yarsa ba, saboda bai taɓa jin daɗin zama da ita ba, har auren shekara 2 ya shiga tsakaninsu. Ya ƙare a shekara 2 kacal. Ya gaya masa wahalar da yarinyar ta sha a hannun matar ubanta, da yadda ta ƙare rayuwarta a talle. Sarki Yusuf ya ƙara jan Sa'ade jikinsa, yana tunani cikin ransa. Anya Bilkisu ce da ya sani za ta haifi ɗa ta tafi ba waiwaye shekaru 12, kuma bata taɓa gaya masa ba daidai da kuskure. Ya san dai a bazawara ya aure ta, amma bai san komi akan auren nata na baya ba. Ba ta son zancen ko kaɗan. Shi kuma a nan duniya sai ya samu zuciyarsa da matsananciyar ƙaunar Sa'ade, wadda tausayi da soyayyar uwarta shine sila. Ya tambayi Baba Sale asalin Malam Hashimu. Baba Sale ya ce kowa ya san Malam Hashimu, baƙon aure ne a Tsanyawa. Babu wanda ya san asalinsa, amma a sanda yake bashi wasiyar kawo Sa'ade wajen innarta, ya gaya masa shi ɗan asalin garin Damaturu ne. Daidai lokacin da aka ɗaga labulen falon, ta shigo cikin taku na ƙasaita, sanye cikin farin alkyabba da hula alkyabba a kanta. A ƙasan alkyabbar wani kasurgumin baƙin leshi ne mai matuƙar nauyi, doguwa sanɓaleliya farasol, kamar ka taɓa jini ya yi tsartuwa. Fatar jikinta a murje, ga tsayi ga zati, sannan ga ƙira ta matan Shuwa Arab tattare da ita. Akwai barima ta ɗanyen gold maƙale a gefen hancinta. Manyan fararen idanunta sun sha koil, sai walainiya suke suna fidda wani sheƙi na musamman. A hankali take taku har ta isa gefen mijinta ta zauna. Kuyanginta suka tsaya daga waje, ta bi mutanen da ke sunkuye a gabansa da kallon mamaki, don sun fi kama da normal talakawan gari, amma a falon ganawar sarki da iyalinsa, kuma saboda su aka kirawo ta. Idanunta suka kai ga birkitacciyar baƙauyar yarinyar da ke zaune gefen sarki, ya riƙe ta cikin jikinsa. Ta tsirawa yarinyar manyan idanunta tana kallonta. Idanunta a hankali suke ƙara girma suna fidda mamaki da al'ajabi. Da gaske ne da aka ce, ni inda uwa ta ga ɗan da ta haifa cikin kowane hali sai jikinta ya bata. Babu wanda ya ce mata uffan tsakanin sarki da Baba Sale, har sai da ta ɗauke idonta daga kan yarinyar ta sunkuyar. Wani abu yam na bin jikinta. Tsikar jikinta na tashi. Ta kifa fuskarta cikin tafukanta, cikin zuciyarta take faɗin, "Dama na sani ko ba jima ko ba daɗe za ta zo nan da ƙafafunta. Muddin ni na haife ta."
Amma ban zaci a waɗannan ƙananan shekarun ba. Na ɗauka dai sai ta mallaki hankalin kanta za ta kawo kanta. Sarki Yusufu ya kama hannun Sa'ade ya sanya cikin nata. Expression na fuskar kaɗai ya gaya masa duk abin da Baba Sale ya faɗa gaskiya ne. Je ki ga mahaifiyarki Sa'adatu, ki ji ɗumin jikinta kamar yadda kowane ɗa yake jin ɗumin jikin uwarsa. Sa'adatu ta kasa yin hakan, ganin yadda matar ta cire hannu daga fuskarta ta bubbuɗe mata ido kamar tana gargaɗinta da yin hakan. Ta dubi Baba Sale da kakkausan murya ta ce, "Kai ɗan aiken Hashimu, ka koma ka gaya masa yadda Bilkisu bata taɓa son sa ba, haka bata taɓa son abin da ya fito daga jikinsa ba. Bana buƙatar ‘yarsa, ya ci gaba da riƙon abarsa shi kaɗai." Sa'ade ta fashe da kuka, Baba Sale kuma sun kuyar da kai. Sarki Yusufu ya ɗaga ido cikin firgici ya dube ta. Anya Bilkisunsa ce wannan wadda ko barorinta ba ta ɗagawa murya. Tsakaninta da kowa kyautayi ne da mutuntawa, balle ɗan da ta haifa, ɗan da kullum take addu'ar Allah ya bar mata ko da guda ɗaya. Ko da Hashimin ya mutu ba za ki riƙe ‘yar da kika haifa ba? Muryar sarki akwai fushi da fusata mai tsanani a cikinta a lokacin da ya jefe ta da waɗannan kalami. Miƙewa ta tana shirin barin falon. Ko kaɗan zuciyarta bata rusuna ba. Idan ya mutu yana da ɗan uwa a garin Damaturu, a kai ta can ya riƙe masa. Har ta kai bakin ƙofa, sarki ya kira ta da kakkausar murya. "Fulani Bilkisu." Ta dakata amma ba tare da ta juyo ba. "Zo ki kama hannun ‘yarki, ki tafi da ita sassanki. Ki bata duk kulawar da uwa za ta bai wa ɗanta. Tana ƙarƙashin amanata. Zamana za ta yi a gidan nan daga nan har ƙarshen rayuwarta, a bisa kulawa da kiyayewata." Yana faɗin haka ya miƙe tsaye dubi Sa'ade da ke kuka wurjanjan. "Da ne kuka Sa'adatu, mahaifiyarki ce, ba za ta cutar da ke ba. Ɗauki kayanki ki bi bayanta." Sa'ade ta share hawayen da ke bin idanunta.
Ita in aka ce wannan galleliyar matar mahaifiyarta ce ma wani iri take ji. Tsikar jikinta har tashi take, tsoronta take ji sosai, ga ta da manyan ido da wani irin kwarjini. Ita gara ta bi Baba Sale su koma Tsanyawa, abinda ta faɗa cikin kuka kenan. Amma Baba Sale ya girgiza mata kai ya ce, "Bi ta Sa'ade, ki mata biyayya a bisa dukkan umarninta. Aljannar kina tare da ita." Ta ɗauki tsummo karanta tana waiwayen Baba Sale, shi kuma yana yi mata murmushi. Tuni Fulani Bilkisu ta fice, kuyanginta sun mara mata baya. Sai da ta haɗa da gudu-gudu ta cin masu. Sarki Yusuf ya ce da Baba Sale, za a zo a kai shi masauki ya huta har zuwa iya kwanakin da yake so. Sannan zai sa a maida shi har Tsanyawa a motar gida. Zai ba da sallama a bashi. Allah ya kai shi gida lafiya. Yana yi masa fatan hutu mai daɗi cikin masarautarsa. Baba Sale ya zube ya yi godiya.
A take dogara suka kai shi masaukin bakin sarki. Aka wada shi da abinciccika da ababen sha na alfarma, situru da duk abin da zai buƙata. Amma duk wannan bai dame sa ba. Tunaninsa na ga halin da Sa'ade za ta kasance a hannun mahaifiyarta, wadda ta nuna a fili ba ta buƙatar ta cikin rayuwarta. Ban san laifin da Malam Hashim ya yi mata ba, amma ya lura ƙiyayyarsa ce ta shafi 'yarsa. Abu ɗaya da yake da yaƙini yake kuma ɗan kwantar masa da hankali idan ya tuna ita ta haife ta da gaske. Duk ƙinta da ita ba za ta cutar da ita ba, sai dai ta kasa nuna mata soyayya. Yana tausayin Sa'ade saboda bata taɓa ɗanɗana ƙaunar uwa ba. Bata taɓa jin ɗumin uwa ba, ga wahalar da ta sha a hannun Laure. Sannan yanzu ga ta ga uwar, amma ba ta ƙaunarta.
Zuciyarsa ta yi maza ta ce masa, ba ita ce ba ta son ta ba, ubanta ne ba ta so. Da sannu in sun zauna tare, Allah zai musanya zuciyarta zuwa alkhairi akan ‘yarta. Da ƙyar ya samu ya runtsa a wannan daren, saboda tunanin Sa'ade.
Hutun da aka ce ya zauna ya yi ya ga ba zai iya ba. Washe gari ya gaya wa mai kula da shi, ya gaya wa mai martaba yau zai koma garinsu. Sarki ya sa aka yi masa goma ta arziki, aka cika masa bayan mota Hilux, sannan ya danƙa mishi kyautar kuɗi da suturu masu yawa. Suka kama hanya zuwa Tsanyawa a motar Hilux. Zuciyar Baba Sale cike da alhini da tausayin Sa'ade. To, masu sauraro, lalle akwai magana a nan. Sai a kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin. Da fatan za ku danna mana subscribe da liking da comment da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mama Mahmud nake cewa mu kasance a gaba domin jin ci gaban labarin.